Dean Marshall kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Dean Marshall kashi na biyar mun tsaya ne a inda aka maida ɗaurin auren da Jalal, yayin da suka fito ba tare da kowa ya san an samu sauyin wanda za a ɗaura auren da shi ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. A cikin daren, ko da Hajja ta dawo falonta, Hanifa na zaune falo tana waya da Ismail ɗinta da zai ƙaraso goban tun da safe saboda ya samu ɗaurin auren cikin sanyin jiki da na murya. Tare da damuwa ta ce, "Zauj, ko yanzu wannan karan babu auren Naj." "Subhanallah," ya ce cikin mamaki da firgici ya ce, "Me ya faru kuma wannan karan? Yaya Naj ɗin, tana lafiya kuwa? Inna lillahi, wannan labari ba mai daɗi ba ne." Kasa cewa komai ta yi, sai ma damuwarta akan Naj da ke karuwa, saboda wannan karan Naj ɗin abin da Abbas ya yi ya taki zuciyarta, don ba a taɓa ci mata mutunci ba kamar haka. Ya ga mata sutura a waje da su Hanifan da umman ta basu iso ba a lokacin, bata san yaya za ta yi ba da jikinta. Ko falo Hajja bata zauna ba, ta nufi ɗakin runta. Ruƙayyar da ke jiran dawowarta ta yi mata gashin kafafunta wanda ake mata kullum da daddare kafin ta kwanta saboda nauyin kafafu. Tana ganin Hajjan ta shige, ta je ta ɗauko kayan aikin za ta nufi ɗakin. Hanifa ta tsayar da ita ta karɓa tana cewa, "Je ki, zan mata da kaina." Karɓan kayan ta yi, ta turo ƙofar ɗakin ta shige, ta tadda Hajja zaune, ta sake ajiyar zuciya. Sai a lokacin ta ji natsuwa da fushinta ya sauka, saboda ko ba komai shikenan nacinta ta zama tasa har abada, babu mai sake takura rayuwarta. Ta ɓangare ɗaya kuma tuno Jalal da irin girman muskilancin shi da kuma yadda girman matsayi ya same sa a cikin shekarunsa na samartaka, don haka ba lallai haɗin nasu yayi ba, don kuwa shi yanzu yaro ne da kuɗi, abokin manya. Ita kuma idan ba Allah ya rufe asiri ba, kallon ƙani za ta mai, wanda zai kawo musu matsala a tarayyar. Amma dai ko ma yaya ne, za a yi auren kuma insha Allahu zai zama alkhairi. Haka ma ba za su takura su ba, ko bayan auren za a bar sa a hankali, komai zai daidaita. Don haka ita ko a hakan komai ya yi mata. Kallon Hanifa ta yi tana nuna mata kusa da ita, ta ce, "Zo ki zauna kusa da ni, mu taya juna murna da Allah ya sanya alheri, saboda ke ma za ki yi sirka a goban a matsayinki na yayar ango." Hanifa bata gane me Hajjan ke nufi ba, ta ƙaraso ta aje kayan hannunta, tana zama gefenta ta ce, "Na ji daɗi da auren Abbas da Naj bai yiwu ba, amma Hajjo, ai ba za mu yi murna ba? Kuma tun da Naj na cikin damuwa, duk da ita ma na san ba fasa auren ba ne, abin da ya faru ne zai dame ta." Tun da safiyar ranar ta waye, sai a lokacin Hajji ta ɗan saki guntun murmushi, tana miƙar da kafafunta kan ƙaramin sofa table da ke gabanta tana cewa, "Ga samun kafafun ko sa ɗan sake min gobe na samu damar ɗan zagayawa da su cikin gidan godon jama'an gobe. Allah ya yi damuwar mu akan rashin zuwan Marshal ta ƙare, don kuwa yanzu tun da yana da mata a nan tare da mu, dole zai rinka zuwa. Mahaifinki ya nema wa Marshal auren Naj a daren nan, don haka an kai ƙarshen duk wata fitina. Gobe da Marshal za a ɗaura auren Najma. Auren aminiyarki ta zama surukarki yanzu, ita ɗin tamu ce halak malak." Ruwan zafin da ba a sirka ba ta tsindima kafar Hajji a ciki saboda rudewa. Cikin mamaki da son tabbatarwa ta ce, "Hajjo, aure tsakanin Naj da Marshal?" Zara kafa Hajji ta yi tana cewa, "Ƙona ni kike shirin yi ko me? Bari na ga auren nasu har ma da 'ya'yansu idan Allah ya ce, kafin ki ƙona kafafun na rasa na zuwa." Da dai Hajji ta yi wa Hanifa bayanin komai, jinta ta yi wani farin ciki yana shiganta ta ko ina wanda ba taɓa jin irinsa ba. Duk da can ƙasan zuciyarta tana jin akwai ƙalubale a tsakanin yardarsu da auren su biyun, don kuwa babu mai sauƙin saukowa wani a cikinsu, ga maganar aurensa da Hanna gefe ɗaya. Amma kuma tana danna hakan da farin cikin haɗin, don kuwa wannan shine perfect match a gurinta, ita da Marshal ɗinta da Naj ɗinta. Miƙewa ta yi tana cewa, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka da wannan zaɓi naka." Ficewa ta yi da sauri ta nufo ɗakinsu da Naj ɗin take kwance, ta yi sallah, ta saka kayan bacci, ta yi kwanciyarta. Da gudun da ta karasa ta faɗa kanta tare da cewa tana rungume ta tana cewa, "I love you, Naj, I love you, Naj." Da idanuwanta da suka yi laushi ta ɗan kalli Hanifan, tana maida su ta lumshe ba ta ta ce komai ba saboda har ta fara jin bacci. Sai kawai ta maida idanuwanta ta rufe, da muryarta mai taushi ta ce, "I love you too, amma bacci nake ji, bari ni dan Allah." Dariya Hanifan ta ɗan sake cikin tsananin farin ciki ta ce, "Yi baccinki lafiya, Mrs. Dean Marshall Alfa." Bata ji abin da Hanifan ta ce ba saboda baccin da ya fizge ta. Daga nan Hanifa fita ta yi ɗakin, ta koma falo, ta miƙe a kujera, ta danna giran mijinta ta faɗa masa. Nan take cikin daren ta fara ɗora sabbin shirye-shiryen komai, don ma kamar yadda Hajja ta faɗa.
An yanke auren kaɗai za a ɗaura, ba za a matsa da maganar tarewarsu ba yanzu, sai kowannensu ya ɗan natsu, don wannan al'amari ne na gaggawa da ya riske su, musamman saboda yanayin yadda suke kallon junansu na tazarar shekaru. Ta ɓangaren ummanta da Anti Amina kuwa, a daren ba su rintsa ba saboda tsananin damuwa da rashin sanin me zai faru, me zai biyo baya. Ga dattijo, har lokacin Umma bata sake saka shi a idonta ba, bare ta san da maganar auren a gobe ko babu. Ga Anti Amina, zuwan ta biyu yinin tana dubo Naj, wanda tun da abin ya faru take ɗaki kwance, ba ta buƙatan ko ta da maganar ayi. Ko da aka yi sallar asuba, kusan daga Dada har dattijo da Hanifa ba su rintsa ba saboda zumuɗin safiya ta yi ta waye a ɗaura auren nan, kada wani abin ya gitta a fasa. Don haka da ƙyar kowannen su yi sallar asuba, gari ya waye aka hau sabuwar hidima a gidan gadan-gadan. Tsaye yake daga bakin kacocin windon na jikin gym room ɗinsa da ke cikin flat ɗinsa, wanda babu kalar tsadaddun lafiyayyun gyming machine ɗin da babu a ciki, wanda duk inda yake ya saba amfani da su. Shi yasa jikinsa kallo ɗaya macen da ta san asalin jikin namiji mai kyau ƙaƙƙarfa ta yi mai za ta ji ta mutu a sansa take, musamman idan tsautsayi ya sa ka samu ganin sa ba riga. Tsaye yake yana amsa waya, sanye da black tricoter da black armless riga wanda suka fidda hasken fatarsa sosai. Dama kuma black shine kalar kayan da ya fi so. Gama wayar yayi daidai da knocking kofarsa da aka yi, wanda Hanifa ce kawai ya san tana zuwa ta buga kofarsa kai tsaye, sai dai a kira su a waya saboda sanin shi ba mutum ba ne mai son hayaniya. Kashe wayar yayi, ya fito daga gym room din, ya nufo falo, ya ajiye wayarsa akan kujera, ya nufi ƙofar cikin natsuwa, ya saka hannu ya buɗe tare da juyawa yana cewa, "Menene kuma tun da safen nan? Kin san bana ganin kowa fa tun da safe. It's too early now, Hanifa." Muryar Dad Alfa ya ji ya ce, "Mun sani, Marshal Din, don haka before anything ma, we are really sorry to disturb." Waiwayowa ya tare da kallon Hanifa da ke gefen Dad ɗin kafin ya mai da kallon sa kan Dad ɗin, yana nuna masa kujera yana cewa, "Sorry Dad, ban yi tunanin ganin ka ba. Ina tunanin Hanifa ce saboda ita ce ta fi iya damuna, musamman da safe." Zama ya yi bayan Dad ɗin ya zauna yana cewa, "Good morning, Dad, an tashi lafiya?" "Lafiya, alhamdulillah." Hanifa ya kalla a hankali ya ce mata, "Good morning, madam." Murmushi ta yi tana ajiye kayan da ta riko wa Dad, tana miƙewa tsaye da farin ciki shimfiɗe kan fuskarta. Ta kalli kafafuwansa da ke sanye da slippers na Gucci farare tas kamar baya tafiya da su, sai kafafun nan da ke tsaf fes fes kamar hakan suka faɗo mata. Ta ce, "Ina da aikin yi, zan tafi. An jima dai na san za mu yi magana idan ka yi lokaci na." Ta juya ta fice. Bai bi ta da kallo ba saboda yawan kallon ba ɗabi'arsa ba ce. Ya kalli Dad da fararen idanuwansa, shi ma Dad ɗin shi ya kalla kafin ya nuna masa kayan da ke a jan da hannu yana cewa, "As you know, yau akwai taron ɗaurin aure, so an samu matsala an fasa ɗaurawa da wancan ɗin, sai dai za a ɗaura da wanda na isa da shi. Ga kaya nan, su babbar riga ne, ka yi amfani da shi an jima saboda mutane za su taru, akwai kuma media, you will more comfortable in it tunda ɗaurin aure ne na Hausawa." Kallon kayan yayi kafin ya kalli Dad ɗin kai tsaye ce, "Thank you." Girgiza masa kai Dad ɗin yayi yana cewa, "Okay then, see you." Tashi Dad ɗin yayi ya nufi ƙofa, Marshal ɗin na bayansa har harabar gidan. Kafin ya juya zai wuce, sai ga Hanna wadda ta fito daga shashen su Hajjo da ta saka wa ranta zuwa gaishe su kowace safiya da rana da yamma saboda sake samun damar kame zuciyar Marshal. Tana ganin sa ta ƙaraso gurinsa tana sake wani ƙayataccen murmushi, jikinta sanye da wata doguwar straight English gown ta roba da ta ɗan lafi a jikinta, kyakkyawan shape ɗinta ya bayyana. "Good morning, Marshal," ta faɗa tana tsayawa a gabansa. Ɗan kallon ta yayi tare da ɗauke kai yana kallon hanyar shashin Hajjo da Hanifa ta fito ta koma cikin sauri tana waya, da alama dai ga baki ɗaya ta mamanta da ita ɗin ba wata lafiyayya ba ce take irin wannan kai da kawowan saboda hidiman bikin Naj ɗin. Juyawa ya wuce yana cewa Hanna ɗin, "I will talk to you later, zan koma bacci yanzu." Dauke da murmushi a fuskar ta ce, "Okay, love." Tana bin bayansa da kallo kamar zuciyarta za ta narke ga baki ɗaya a kansa. Tana yi wa Marshal so mai tsanani don ita ba shirin aure a gabanta a da, amma yanzu saboda shi aure take so kai tsaye ba jan lokaci. Shi yasa za ta dage da bin su Hajjo ko za ta samu a saka ranar bikin nasu tunda an san da maganar aurensu. Alhamdulillah, ko da ta tashi safiyar lafiya kalau ta tashi kamar koyaushe da ta saba, tana da ƙarfin zuciya kuma ta saba da hakan tunda ba yanzu ne hakan ya taɓa faruwa da ita ba. Don haka da ta ga su masu Hanifan da Hajjo da suke damuwa koyaushe.
Akan maganar aurenta ta fasu, ta ga wannan karan su ma basu nuna damuwa ba, sai ma farin ciki da suke da hakan. Hakan yasa ta ƙara cire abin a ranta. Ta yi wankanta ta fito sanye da riga da skirt na atamfa maroon da ta yi wa kalar fatar ta kyau. Ta zo falo ta zauna gefen Hajjo da ke ta faman waya. Ta sha ruwan ɗumi da zuma da madara ta ƙoshi, ta tashi ta je ta ɗauko ƙaramin gyale ta yafa kanta, ta fito tare da wayarta a hannunta tana kunnawa. Ta nufi gidansu bayan ta biya gurin Mom Malika ta gaida ta. Dad baya nan, jama'ar sana ta isowa, baya gida. Ko da ta shiga gidansu haka ta rinka ɗan gaggaisawa da mutane har ta isa ɗakin Dada. Da yau farin cikin duniya tana cikinsa, bakinta san baya rufuwa saboda farin ciki. Dan ma dattijo ya kwaɓe ta akan kada ta faɗa wa kowa komai sai sun samu an ɗaura auren lafiya, sun ga auren ya ɗauri tukunna. Don haka babu wanda ya san da maganar bayan ummanta da dattijon ya faɗa mawa yau bayan sallar asuba. Aikuwa gari na wayewa, sadaka mai yawa umman ta tara almajirai ta yi tare da dukufa da addu'ar aure ta ga ya ɗauri ita ma. Don har lokacin daga ita har dattijo gabansu bai daina faɗuwa ba. Sai sun ga an shafa fatiha auren ya ɗauru. Ko da ta isa can cikin gida gurin ummanta da sa'anta Amina, sai hidima ake ta yi, sai hakan ya so bata mamaki. Sai dai ta yi musu uzurin ba san babu maganar auren ba, sai an jima idan lokacin ɗaurawa ya yi sun ji an sanar an fasa. Don haka ba ce wani yunkurin magana da kowannensu ba, don dama ba halinta ba ne yawan maganganu, musamman irin wannan. Don haka ɗakinta ta shige tana haɗa sauran kayayyakin lefen Abbas da ke ɗakin, don ta san maida masa za a yi. Allah ya sa ko takalmi ɗaya bata saka ba a kayansa. Duk aurenta idan za a yi, Hajja ke haɗa mata lefe na musamman saboda gudun irin hakan. Har ƙarfe 1:30 tana gidan, inda tana gamawa kai tsaye ta fice ta koma bayan ta bar musu kayan a shirye tsaf a tsakar ɗakin. Ta fito tana waya da Sara da ke sanar da ita ga ta nan a hanya tana zuwa. A waje babu kowa, maza tsit, duk an tafi gurin ɗaurin auren da za a yi. Dama a babban masallacin Juma'a Alhaji Alfan ya gina a can farkon layinsu. Jami'an tsaro da securities kuwa ko ina a cikin layin akwai su. Sojojin marshal ne a ƙofar gida tsaitsaye jikin motar su da alaman jiran fitowar shi suke yi. Kai tsaye ta shige gate din, suna buɗe mata da sauri. A hankali ta ce, "Thank you," tana wucewa hankalinta a waya. Tana son kai a falon Hajjo yana fitowa sanye cikin wata navy blue Hilton Filtex da yake yi kawai zai bayyana kuɗi ne mai yawa ya lashe. Sai hular da ya saka wadda ke nuna bai saba sakawa ba, don yadda ya saka ta ta ɗan yi gefe, sai hakan yayi kamar wani style. Fuskarsa sai wani irin kyalli na kwarjini da cika ido take yi. Idanuwanta a kansa tana raɓewa, ya kalli ɗan ƙaramin siririn gyalen da ke kanta wanda iyakacinsa kafaɗinta, ya ɗauke kai yana wucewa saboda lokacin ɗaurin auren yayi saura mintuna ba su fi 13 ba. Ita kuma tana shigowa tsakiyar falon, Hajja da wasu bakinta da ba su daɗe da isowa ba suka bi Najin da idanuwa ga baki ɗayansu. Ganin duka idanuwansu a kanta ya sa ta sauke idanuwanta tare da ƙarasowa a natsanta. Cikin taushin murya da rashin karauniya ta ce, "Ina wunin ku baba, barka da zuwa." Sake mata kallon kirikiri su babar ke yi, wato yanne ga kannan mahaifiyar su Jalal ɗin ne suka ƙaraso yau, saboda tun a daren jiyan Hajjo da Alhaji Alfa suka sanar da su auren Jalal ɗin da ya kama na gaggawa, sai dai ba a sanar da su yadda aka yi auren ya yiwu ba da kuma girmansa da ta yi, saboda idan ba a faɗa ba zaka ce ma ya girme ta sosai sosai, saboda yanayin jikinta da take da shi mai kyau da burgewa, da nasa jikin da ya buɗe sosai saboda exercise da kuma tsayi da ya fita sosai. Don haka cike da yabawa suke kallonta, fatar tana ɗaukan musu ido saboda zallan gyalan dirka da wasu abubuwa da aka yi mata. "Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya hidima, ya kike yar nan, ya hidimar jama'a? Allah ya sanya alheri, kin ji? Allah ya yi wa wannan aure naku albarka." Hanifa da ke ɗaki ta gama shiryawa cikin ado na shigar alfarma, tana kamshi saboda mijinta tuni ya iso, suna gurin ɗaurin auren. Fitowa ta yi ta kama hannun Naj suka yi ɗakin tana cewa, "Naj, zo ki sauya shirinki. Ina sa ran yanzu kowane lokaci za a ɗaura auren. Zo ki yi ado a ranar farko, mijinki ya ganki da ado na musamman." Zama kan sofa da ke ɗakin Naj ta yi tana aje wayarta da kallon Hanifa cikin ɗan basarwa ta ce, "Na san kin san an fasa auren nan, just drop your drama." Murmushi mai girma Hanifa ta saki tana cirowa Naj wani tsadaddan navy blue lace mai tsananin taushi da rashin ado na hayaniya, wanda ya ja kuɗi sosai gurin siya, tare da wani transparent veil. Ta aje gabanta tana cewa, "Don Allah ki shirya, kada ki bari a san abin da yake faruwa. Mu samu mana a watse lafiya, ba sai kin nuna musu Abbas ya fasa auren ki ba. Ki nuna ko babu shi zaki iya rayuwa ta walwala da farin ciki." Da gangan ta faɗa hakan dan Najin ta shirya. Da farko kin shiryawa ta yi, sai daga baya ta saka kayan ta zauna bakin gado.
Saboda zuciyarta da ta fara harbawa da sauri da sauri kamar za ta faɗo, ta ɗan dafe ƙirjinta tana sauraron bugun zuciyarta da ya sanya ta lumshe fararen idanuwanta ta rufe, tana jin kamar ma har da faɗuwar gaba. Miƙewa ta yi a hankali ta koma falo inda hayaniyar bakin gidan take ana ta fira. Tana fitowa dukkanin idanunsu suka sake dawowa kanta. Suna ta yaba bayuwar kyau da Allah ya yi wa Najdan. Kamshin wani irin fitaccen turare ne da ummanta ke mata gyara da shi da ya gama kama jikinta da na kayanta tare da kayanta da aka curara ya gauraye falon. Cikin natsuwa da farin ciki ta fito fili. Hajja ta ce, "Masha Allah, Allah na gode maka da ganin wannan rana. Allah ka sa wa aurensa albarka da farin ciki mai ɗaurewa." "Amin," Hanifa ta amsa idanuwanta akan Naj. Da ko ita ma ɗin da suka taso tun yarinta tare suka yi rayuwa tare, koyaushe tana yabawa. Ƙarasowa ta yi gefen Hanifan ta zauna tana duba wayarta hankali kwance ba damuwar komai, su kuma suka ci gaba da sha'aninsu. An ɗaura auren Jalaluddin Marshal Alfa da Najma Abdullahi Bela a kan sadaki ₦100,000 cif, wanda dubban jama'a suka shaida cikin mamakin sauyi da aka samu, ciki har da jama'ar su Abbas da da yawa sun halatta saboda ba su san cewar an fasa ba. Duk da hakan dai kowa na ta fatan Allah ya sanya alheri. Wanda ake ta bawa Marshal hannu ana taya sa murna. Shi dai bin kowa yake da mayin idanuwansa, sai hannu da yake ba wa manyan mutanen da suka miƙa masa hannu don taya sa murna aurensa. Sai da ya iso gurin ya san nasa ne. Isowarsa gurin ya sa mahaifinsa da ke ta dakon jiran isowar nasa ya ƙaraso gabansa yana kallonsa kai tsaye ce, "Za a ɗaura auren Najma da kai ne, ina roƙon alfarma ka amince da hakan, saboda wancan ya fasa a daidai lokacin da babu wani mafita. Shi yasa a matsayina na mahaifinka, kuma ita ma ina matsayin uba a gare ta, na haɗa ku ta hanyar nema maka aurenta. Ina fatan zaka mun biyayya." Fararen mayin idanunsa ya zuba wa Dad ɗin kafin ya ɗan sauke kai cikin siririyar muryarsa ya ce, "Ok Dad." Hakan da ya ce ya sa Dad ɗin jin wani irin sanyi da natsuwa, saboda yana ta nazarin yadda zai fahimtar da Jalal ɗin hukuncin da suka yanke kai tsaye a kansa ba tare da jin shawararsa ko ra'ayinsa ba, tunda ba yaro bane, yana da iko da 'yancin zaɓar wa rayuwarsa abokiyar rayuwar tasa da kansa. Duk da ya san karɓa masa Marshal ɗin yayi saboda ya riga ya zo gurin ba zai iya komawa ba ya sa Dad ɗin kunya, amma yanayinsa kawai ko bai faɗa ba Dad ya san an yi masa shigar sauri, don ko babu tsarin aure a gabansa yanzu, musamman da wannan ɗin da za a ɗaura da ita, don kuwa a yadda suke ɗin nan ba lallai ta kwantar masa da kai ba. Shi kuma baya son macen da ke ƙarƙashin ikonsa da za ta masa kallon ƙani ko wani abu na daban, don kuwa shi mijin macen da za ta bisa ne. Amma tun da su Dad ɗin suka zaɓi auren, dama a gurinsa za ta zauna, so ba damuwarsa ba ne tun da shi ba tare da su zai zauna ba. A taƙaice ma ya ji ba zai iya dogon zama ba, komawa zai yi. Don haka ana gama ɗaurin aure aka yi gagarumin reception da aka yi lifayar alfarma. Shi dai ko ruwa bai sha ba aka fara watsewa, ya zame yayo gida kansa na ɗan sarawa. Thomas, kallonmu da sauraronmu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jinya wannan aure zai kaya tsakanin Najma da Dean Marshall.